Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Faruk Kabir Yaqub.
Malam, za a iya gaya mana irin ƙalubale da ake ganin mahaddata na fuskanta musamman a wannan ƙasa tamu?
A gaskiya mahaddata Alƙur'ani suna fuskantar ƙalubale sosai a wajen mutane. Daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta akwai raini da kuma ganin nuna cewa su kamar su gidadawa ne ko wani abu makamancin haka. Za ka ga mutum idan ya ga mahaddacin Alƙur'ani kawai gani yake shi bai waye ba, ko kuma shi bai san ma me duniyar take ciki ba. Wanda kuma gaskiya wannan bai kamata ba. Saboda wanda yake ɗauke da Alƙur'ani ya fi ƙarfin raini a ko'ina. Saboda babu wani littafi da ya fi Alƙur'ani mai girma, ko babu abin da ya fi Alƙur'ani daɗi, babu abin da kuma ya fi shi da za ka riƙe shi ka samu lada sama da shi. To gaskiya ana samun ƙalubale na irin wannan. Sannan musamman ma Idan aka ce shi wannan mahaddacin Alqur'ani ne, bai karatun boko ba, mutane suna ganinsa kamar dai ba kowa ba. To kuma gaskiya wannan bai kamata ba. Saboda gaskiya hadda Alqur'ani ba ƙaramin baiwa ba ne. Sannan shi kansa a cikin wanda suke neman Ƙur'anin ba kowa ne yake samun wannan darajar ba. Shi sa Allah ya ce "Thumma awrathnal kitaba allazina istafaina min ibadina." Ma'ana gadarwa yayi Allah Subhanahu wa ta'ala ga bayinsa wanda ya zaɓa. Ba kowa Allah ya ƙaddara zai haddace Alqur'ani ba. To wannan gaskiya ba ƙaramar baiwa ba ce. Duk wanda yake riƙe da Alqur'ani ya fi ƙarfin raini. Ko me kake da shi na karatun boko, ko mai zurfinka a karatun boko, ba ka kai wanda ya haddace Alqur'ani kuma yake aiki da karatun Alqur'anin nasa ba. Wannan shine abin da mutane ya kamata su gane cewa mahaddacin Alqur'ani ba wanda za a tsaya ana rainawa ba ne. Wannan dai shine a taƙaice.
To ya kake ganin a gwamnatance, shin ana darasta wanda yake da hadda Alƙur'ani a gwamnatance, tunda za a ce ana neman aiki sai wanda yake da takarda iri ta kaza? To idan wanda kana ganin cewar yadda gwamnati ma take ɗaukan mahaddata Alƙur'ani ya yi?
Eh to gaskiya ba za mu ce ya yi ba kai tsaye kuma ba za mu ce bai yi ba. Amma dai abin da muke fata ga gwamnati shine a ƙara bunƙasa makarantun Alqur'ani mai girma. A sannan shi kansu mahaddata Alqur'anin a sama musu wani tsari wanda zai sa duk wanda ya haddace Alqur'ani yana da wata martaba a idon gwamnati wanda zai iya zuwa ma ya nemi aiki ko wani abu makamancin haka ya samu. Abin da muke fata kenan. Gaskiya ya kamata ya zamto an bunƙasa makarantun Alqur'ani, tsangayu da sauransu a bunƙasa su, a samu wanda suke da ruwa da tsaki a kan lamarin Alqur'ani. Kamar musamman wannan jiha tamu, jihar Kano, akwai manya manyan makaranta Alqur'ani. Ya kamata a je a sake nazari, a zauna da su mahukunta, a ga wane irin gudummawa ya kamata. Mu dai gaskiya a tunaninmu abin da ya fi dacewa a bunƙasa ta ba wai a daƙile su ba. A bunƙasa su sannan a ga menene suke buƙata. Suna buƙatar wajen zama, suna buƙatar tallafi na abinci, da su da malaman nasu da komai duk suna buƙatar wannan. Ya kamata a ce ana tallafa musu, ana agaza musu. Wannan shine a taƙaice.
Na'am, to wasu irin nasarori ne za a iya bayyana mana su wanda ake ganin an same su albarkacin Alƙur'ani mai girma?
Alhamdulillah, gaskiya an samu nasarori sosai sakamakon shi Alqur'ani mai girma. Daga cikin nasarar da aka samu ta farko ita ce nasarar kammala shi haddace shi Alqur'anin, wanda ba ƙaramar daraja ba ce, ba ƙaramar falala ba ce, ko ba ƙaramar nasara ba ce ya zamto a ce kana daga cikin wanda suka nemi Alqur'ani kuma ka samu haddasa. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Wannan ita ce babban nasara. Sannan daɗin daɗawa, babban nasara ya zamto a ko da yaushe za a ga muna tare da Alqur'anin. To wannan ita ce babban nasara. Ba ƙaramar asara ba ce ya zamto a ce ka zamto ka yi Alqur'anin kuma ya zamto ba ka tare da shi. Babban nasara ce ka kasance ko da yaushe da Alqur'anin. Wannan ma tana daga cikin nasarar da aka samu. Sannan babban nasara kuma da aka samu shine ta sanadiyyar shi Alqur'anin Allah ya sa har aka je Saudiyya aka sauke farali. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce gaskiya, wanda ba kai tsaye za ka sami irin wannan nasarar ba, ba daban shi darajar shi Alqur'ani ɗin ba.
To wane lokaci ne za a iya cewa kana tilawa? Kuma a cikin lokutan wane lokaci ne ka fi jin daɗin tilawar Alƙur'ani?
Shi ita tilawa ai kusan ko da yaushe lokacin ta ne. Ko da yaushe lokacin ta ne. Sai dai gaskiya akwai lokutan da Za ka ga an fi ware su, an fi jin daɗi lokacin da ake tilawar. To gaskiya a lokacin da na fi jin daɗin yin tilawa shine da asuba, bayan an yi sallar asuba. To a wannan lokacin gaskiya ya fi kowanne daɗi saboda lokacin ka yi bacci ka tashi fresh, ba ka da wata damuwa. To a wannan lokacin gaskiya karatu ya fi daɗi, tilawa ta fi daɗi a wannan lokacin.
Kakan yi kamar tilawar izu nawa a rana?
To fa wannan lokacin da ake karatun Alqur'anin ake neman haddar Ƙur'ani, ana yin kamar tilawa izu 10 a kullum. Ana yin kamar tilawa izu 10.
A yanzu fa da aka samu hadda?
To a yanzu gaskiya ana yin karatun amma ya danganta. Wataran za ka ga an yi izu 10, wataran kuma za ka ga an yi bai kai hakan ba. Amma dai Alhamdulillah kusan ko da yaushe zai wahala a ce rana ta fito ta faɗi ba tare da an karanta Alqur'ani ba.
To wani irin farin ciki za ka iya bayyana masu kallon mu kake ji musamman in ka tuna cewar ka haddace Alƙur'ani?
Gaskiya farin ciki ne sosai, farin ciki ne mai daɗi wanda idan ka tuna ko da yaushe za ka ji daɗi, za ka gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Musamman idan ka shiga cikin sa'anninka waɗanda su ba su biyo wannan layin na shi Alqur'anin ba, to za ka ji farin ciki ka ga yanda suke ganin cewa suke girmama ka. To a wannan za ka ji farin ciki saboda dalilin da ya sa suke ma wannan girmamawar ko kuma suke gabatar da kai saboda shi Alqur'anin ne. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne gaskiya.
Wane shawara za ka ba wa matasa 'yan uwanka musamman waɗanda alaƙarsu da Alƙur'ani ta yi nisa da yawa?
To shawara ga matasa gaskiya, matasa su ƙara dagewa wajen karatun Alqur'ani, su ƙara zage damtse wajen karatun Alqur'ani. Ya zamto a ce ka yi ƙoƙari kana iya karanta Alqur'ani ko da ba ka haddace shi ba, ka haddace wani ɓangare nasa, ko izu 2 ko izu 5 ko izu 10. Sauran kuma inda ba ka haddace ba, ya zamto kana zuwa ana biya ma, kana iya biyawa. Ya zamto dai a ce ko da yaushe kana tare da Alqur'ani, wanda babu wani aiki da za ka yi a duniyan nan face idan ka haɗa shi da Alqur'ani sai ka ga ka fi samun ci gaba a kowane irin aiki. Ya zamto in kasuwanci kake, in aikin gwamnati kake, ya zamto kana karanta Alqur'ani ba ka yi nesa da shi ba. Sannan kana tawassali da karanta shi, kana aiki da shi, to za ka samu ci gaba sosai kuma za ka zamto na daban. In ka ɗan kasuwa ne kai, haka nan in aikin gwamnati kake, in koma me kake za ka zamto na daban. Saboda haka a ƙanƙame Alqur'ani, bai kamata matasa su dinga nesa da karanta Alqur'ani ba. Wasu matasan ma za ka ga abin takaici, ka ga matashi babba amma ko alifin ba'un bai iya ba. Gaskiya wannan ba ƙaramin asara ba ce. Mutum ya kamata a ce ya yi tsaya in dai ya san bai iya ba, ya yi ƙoƙari ya je wajen malamin da ya san ya iya, ya je ya dinga zuwa karatu ko da sau ɗaya ne a sati, ya dinga zuwa yana karanta Alqur'ani. Ba ƙaramin taɓewa ba ce, ba ƙaramar asara ba ce mutum ya kasance baya karanta Alqur'ani kuma baya neman karatunsa.
Mafi akasarin islamiyoyi yanzu haka a nan, musamman a nan ƙasar tamu Najeriya, za a ga mata ne mafi yawancin ɗalibai. Ko mene ne yake janyo haka?
Eh to gaskiya abin da muka fuskanta yana janyo ƙarancin matasa a cikin makaranta. Gaskiya akwai rashin muhimmantar da shi karatun Alqur'ani. Za ka ga gaskiya mata za ka ga sun fi dagewa, sun fi jajircewa wajen karatun Alqur'ani. Sannan da abubuwa da suke faruwa a gari wanda kowa ya sani shaida ne, wanda an fi samunsu a ɓangaren maza wajen ɓangaren abin da ya shafi kamar zaman banza za a ce.
Sannan kuma da shaye-shaye da sauransu. To wannan dalilin kusan shi yake taka rawar gani ga matasa wanda za ka ga basa mai da hankali wajen karatun Alqur'ani. Ko kuma mutum idan ya girma ya zamto babba, shi za ka ga wani a gida ba a isa a ce masa ya yi ba ko a ce masa ya bari. To wannan duk yana shi yake jawo haka. To ƙara kira da za mu yi ga iyaye gaskiya su jajirce a kan karatun 'ya'ya maza, su ƙara dagewa sosai. Saboda gaskiya abin takaici ne, abin baƙin ciki. Ko sauka ka je za ka ga ɗalibai 50. To idan ka samu, idan ka ci sa'a za ka ga ɗalibai maza ba su fi 10 ba. Su kuma matan wajen 40 za a gansu a wajen sauka. Wanda kuma wannan gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata a ce ko maza su fi yawa ko kuma ya kasance sun yi daidai da daidai. Saboda haka a ƙara dagewa wajen karatun matasa.
Alƙur'ani a duba da girman littafin, to wace shawara za a ba wa gwamnati wurin kulawa da karantar da shi a inda take? Domin akwai makarantun tsangayu da suna ganin Alƙur'ani suke karantarwa kuma suna fuskantar ƙalubale saboda yanayin tsarin koyarwar nasu. Shin kana ganin cewar akwai shawara da ya dace gwamnati ta sani na yanda ya kamata a kula da waɗannan tsangayu ɗin tunda suna koyar da Alƙur'ani ne?
Eh to, game yadda muka faɗa a baya, kamar mun ɗan taɓa wannan maudu'in, shine nake cewa abin da ya fi kamata, muna da malamai manya a garin nan. Ya kamata a kira su da yawa, suna da yawa. Ba wai a kira wasu daban ba. A kira dukkan wanda aka san ya shahara yana da gudummawa a Alqur'ani. Gwamnati ta zauna da su, ta tattauna da su akan me suke gani, menene suke ganin ya kamata a yi wa su ɓangaren abin da ya shafi makarantar tsangayu. Saboda kamar yadda muka sani gaskiya ra'ayinsu basa goyon bayan a rushe su. Sun fi goyon bayan a tsaya a gyara. To a tsaya a tattauna da su a ga ta yaya za a kawo gyara, menene buƙatarsu da sauran duk abin da ya fi kamata. To su ya kamata a zauna da su a ji irin gudummawar da za su bayar. Gaskiya burina a harkar Alqur'ani yana da yawa. Gaskiya babban burin mu dai daman ya kasance hadda Alqur'ani ko da yaushe tana tare da mu. Wannan shine babban burin mu. Ba ma so ko da yaushe ya zamto an samu wani lokaci wanda hadda Alqur'ani za ta ja baya ko za ta zube. Ba ma fatan haka. Muna fatan ko da yaushe hadda Alqur'ani ta zamto ta zauna. Sannan kuma muna burin ya kasance, ina buri ya kasance dukkan wasu ƙira'o'i na Alqur'ani na iya su. Sannan ina buri ya zamto dukkan aya ta Alqur'ani na san ma'anarta da fassarar da malamai suka yi a kanta. Sannan babban burina kuma ya kasance na ƙarar da rayuwata wajen karantar da Alqur'ani ta hanyar karatunsa da ƙira'o'insa da kuma ma'anarsa ga 'yan uwana matasa. Wannan shine babban burina a rayuwa wanda kuma ina fata Allah ya cika min wannan burina.
Kaman da ƙira'a nawa ka haddace Alƙur'ani?
Da riwaya ce guda biyu. Akwai riwayatu Hafsin an Asim, sannan kuma akwai riwayatu Warshin an Nafi. Wannan su ne wanda na haddace da su.
Duk a makaranta ɗaya ko kuma daban-daban?
Eh to, a makaranta ta Islamiyya a nan na yi riwayatu Hafsin an Asim. Sannan kuma da na je Kura a nan na yi karatun bi riwayati Warshin an Nafi.
In ce yanzu ga shi zamani ya canja, kusan kayayyakin sadarwa Sun ƙara zama abu mai sauƙi. To kana ganin ga wanda ba za su iya zuwa wurin malami ba, kana ganin za su iya samun Alqur'ani kamar a sauti ya zamanto sun iya koya har su iya yin hadda da shi a haka?
Eh to, wannan abu ne wanda zai taimaka ƙwarai da gaske. Wanda ya ga ba zai iya ba, ya zauna ya dinga ji har ya iya. Amma dai abin da malamai suke faɗa, shi gaskiya karatun Alqur'ani labudda fiha minat talaqqi wal mushafaha. Babu makawa, dole sai mutum ya yi talaƙi daga bakin malami. Ba zai yiwu mutum ya karanta ya iya da sauti ba. Dole sai ya yi talaƙi daga bakin malami. Dole, wannan ƙa'ida ne. Ba zai yiwu ya saurara ba saboda akwai inda dole ana buƙatar sai an nuna masa yadda ake yi, ya ga yadda bakin malami ya yi sannan zai yi.
Akwai daga cikin iyaye suna son 'ya'yansu tun suna ƙanana su haddace Alqur'ani. To wace irin shawara za ka ba wa irin waɗannan iyaye?
To gaskiya shawarar da nake ba wa iyayen da suke so yaransu tun suna ƙanana su haddace Alqur'ani, to a taso da su akan hadda Alqur'ani. Sannan kuma a rayuwarsu ya kasance cewa shi Alqur'anin shi aka muhimmantar da shi akan komai, akan karatunsu na boko da sauran dukkan wani karatunsu. Ya zamto a ce lokacinsu na Alqur'ani shi ya fi yawa. Za a yi Alqur'ani an tashi daga bacci da asuba. Za a yi Alqur'ani in an ma je makarantar boko an dawo a ci gaba da Alqur'ani. Da daddare ma a ci gaba da Alqur'ani. Sannan inda dama ma ya zamto in ma za a iya tsayar da su a su dakata da karatun bokon har sai sun kammala Alqur'anin. Saboda shi Alqur'ani, kamar yadda malamai suke faɗa, baya son kishiya. So yake kawai ka tara hankalinka a kansa. In ka gama shi shi kaɗai ka iya shi, ka haddace shi sosai yadda ya kamata, to daga baya duk abin da za ka rikito sai ka rikito. Sai ka je can sai ka ci gaba da karatuttukan da kake so ka yi. To in sha Allahu kuma in dai ka iya Alqur'ani babu wani karatu wanda zai maka wahala a rayuwa.
Wane saƙo kake da shi na ƙarshe kafin mu rufe shirin, musamman ga masu kallon wannan tasha tamu a daidai wannan lokaci?
To saƙon da nake da shi ga al'umma, a ƙara dagewa wajen karanta Alqur'ani. Iyaye su ƙara dagewa wajen sawa 'ya'yansu kwaɗayin Alqur'ani. Ga gaskiya yanzu abin takaici, za ka gani cewa yara an fi nuna musu karatun boko shi yake da muhimmanci, shi ne wanda aka fi so su iya. To abin da ya fi kamata gaskiya a canja tunani a dawo kan Alqur'ani. Wanda in dai yara suke karatun Alqur'anin nan aka ci nasara, duk abin da kake so su zama za su zama. Wannan shine shawarata ga iyaye, su tsaya su jajirce akan karatun 'ya'yansu, su daina fifita karatun boko akan karatun Alqur'ani. Wannan shine.
Rayuwa matuƙa ka riƙe dai a rayuwa ka fice daga ƙangin damuwa.